أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana da wani karatu a cikin, akwai karatun ƙur'ani a cikin wani abu? A wayan ki babu karatun ƙur'ani?
In ya so ka shiga daji ka kamo Bello.
Ba ni karatu ɗaya cikin karatun yaran nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya kuma sa maka cika alkawari na cewa za mu samu lokaci za mu yi wasu bayanai dangane da wasu abubuwa da suke tasowa a majalisin Dutsen Tanshi. Abu na farko, ina so in yi wani ɗan shimfiɗa kafin in fara bayani na. Wannan gabaki ɗaya ɗan bidiyon da zan yi ba zai wuce minti 15 ba, ba zai wuce minti 15 ba bidiyon da zan yi. Kuma cikin wannan tattaunawa da nake so in yi, ina so in yi zama biyu zuwa uku in hallala matsalolin da yake faruwa. Ina so in yi zama ɗaya, biyu zuwa uku. Saboda yanzu insha Allahu ta'ala kawai ɗan gabatarwa zan yi, Idan na gabatar, to in Allah ya so yadda kuma gobe zan ƙara yin wani abu na minti 15 zuwa 20, sannan jibi ya zamanto cewa na ƙarƙare cikin duk abubuwan da nake so in tattauna. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine ina so duk wani wanda zai saurare ni cikin duk abubuwan da zan tattauna da yau da gobe da jibi, ka buɗe ƙirjinka cikin duk abin da zan tattauna a ciki, ka buɗe ƙirjinka. Bi mana ina nufin cewa ka kauda wato son zuciya a cikin zuciyarka, ya zamanto cewa abin da ka ji na gaskiya ka ɗauka, abin da kuma kake ganin ya saba maka ko kuma magana da kake ganin cewa an yi ta ba daidai ba, to ka yi ƙoƙari ka yi bincike cikin wato abin da ni zan faɗa. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, na san daga maganganun da zan yi zuwa yau zuwa maganganun da zan yi zuwa gobe da kuma jibi, kamar da na faɗa zan karkare, na tabbata akwai mutanen da suna ƙaunata, suna soyayya ta, a cikinsu za a samu wasu kuma sun canja min fahimta, ƙarshen ta ma har ta kai da suna zagi na ko kuma suna kafe hotuna na suna maganganu. To amma wannan duka ba matsala ba ce. Wasu kuma na tabbata in dai har gaskiya suke so su ji cikin maganganun da zan faɗa, to wala Allah wasu abubuwa da ya ɓuyan musu, to zai zamanto cewa wala Allah za su iya fahimtar wasu abubuwa cikin maganganuna. Saboda abin da nake nufi shine ni zan faɗi abin da nake ganin ya dace ne, kuma zan yi iya ƙoƙari na duk abin da zan faɗa don faɗi gaskiya cikin abubuwan da zan tattauna a kai akan matsalolin Dutsen Tanshi da matsalolin da suke faruwa a majalisin Dutsen Tanshi. Sannan kuma zan karkare akan suwaye suke so su rusa Dutsen Tanshin makaran katakaf ɗinta, kuma da gaske ne wa'anda aka ba su jagorancin majalisin sun ci amanan Dr. Idris ko kuma ba su ci amanan shi ba. To duka wa'annan abubuwan ina so zan tattauna su a kai. Sannan cikin abubuwan da nake so in tattauna, ina so in tattauna ƙadiyar wato Dr. Jamilu da kuma sauran abin da yasa na kira Dr. Jamilu, kusan yanzu maganganu ya fi yawa a kan shi, da kuma sauran ɗaliban ilimi da suke karantarwa a majalisin Dutsen Tanshi. Sauraka duk wani ɗalibi da ya zamanto cewa yake karantarwa a majalisin Dutsen Tanshi, to wannan maganganu da zan yana da alaƙa da shi. Sannan abu na ƙarshe, sai al'umma sai ya zamanto cewa sai su yi hukunci. Gaskiya da na ta kawaici, na ta kau da kai, na ta ƙoƙarin ya zamanto cewa in kau da kai a cikin duk wani tattaunawa akan abin da yake da alaƙa da Dutsen Tanshi, saboda ni ina ganin tattaunawa akan wannan kadiyar kamar ƙara faɗaɗa wasu abubuwa ne da ya zamanto cewa suke faruwa a wajen. Shi yasa na yi ta ƙoƙari kar in yi magana akan duk wani abu. To amma mutane daga nesa za su yi maka voice, kira su ce kaza, wani ya kira ka direct, wani ya maka voice, abubuwa ga su nan da yawa. Wani ya maka message ce kun abubuwan da suke faruwa muna ganin kamar kuma kuna daga cikin masu faɗa aji a wannan wajen, kaza kaza kaza, ya kamata ku yi magana da sauransu. To daga ƙarshe dai sai na yanke ma kaina hukuncin cewa in yi shuru akan abin da yake faruwa a cikin Dutsen Tanshi. To na zalunci kaina, kuma na zalunci shi ma wanda ya kafa majalisin, Dr. Idris, kuma na zalunci sauran al'ummar musulmai da suke ganin kimar wannan majalisin. In na yi shiru na zalunce su. To farkon abin da nake so in fara shimfiɗa a kai shine Ni ina so ku gane alaƙata da majalisin Dutsen Tanshi. Farko yana da kyau ku fara gane alaƙata da majalisin Dutsen Tanshi. Saboda na san akwai wa'anda yanzu idan na zo na fara shimfiɗa na yi wasu bayanai, za su finga cewa ni yaushe ma na zo Dutsen Tanshin, wa ma ya san na Dutsen Tanshi, kaza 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 kaza. To yana da kyau kafin in shiga cikin duk abubuwan da zan tattauna, yana da kyau ni da bakina in faɗa alaƙata da Dutsen Tanshi. Idan na faɗi alaƙa da wannan majalisin, to shikenan, sai in ci gaba da gina maganganuna, in ci gaba da gina maganganuna. So haka duk lokacin da ya zamanto cewa ka fara jin maganganuna daga farko, to wala Allah za ka dinga mana uzuri akan wasu abubuwa da suke faruwa. Ni mai magana sunana Naziru Lawan Abdullahi, ana mun kunya da Abu Aisha. Sunana Naziru Lawan Abdullahi, ana mun kunya da Abu Aisha. Wannan na ɗaya kenan. Sannan kuma ni mazaunin Jos ne, ni ba wai a Bauchi nake ba, ni ina zama ne a Jos. Wala Allah mutane da yawa sun ɗauka cewa kamar ni ɗan Bauchi ne. Ni ina garin Plateau ne, muna makwabta tsakaninmu da Bauchi, wanda kwata-kwata tafiyar ba ta da tsayi. A rana ɗaya zaka je Bauchi, minti nawa ne zaka je Bauchi ka je ka dawo, ba wata tafiya mai tsayi ba ne. Saboda ni ba ɗan Bauchi ba ne. Sannan a ƙarƙashin wannan, alaƙa ta da Dutsen Tanshi ba ta da tsayi. Lokacin da muka ƙulla alaƙa, muna da alaƙa tsawon shekaru daga nan Jos. Lokacin da na yi karatu a Government Technical College Gumau, ina jin labarin Dr. Idris. Wannan na maka magana tsawon shekara 20 da wani abu ina da labarin Dr. Idris da irin gwagwarmayarsa, kuma na ƙaunace shi, amma kuma Allah bai ƙaddara mun haɗu da shi a wannan lokacin ba. Sai ƙarshe-ƙarshen rayuwar Dr. Idris, Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa alaƙata da shi. Sannan bayan Allah ya haɗa alaƙata da Dr. Idris, dalilin da ya sa alaƙata ta ƙullu da Dr. Idris shine lokacin ƙadiyar Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. A wannan ƙadiyar ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa da Dr. Idris. Saboda ku fahimta, ni ba wai ɗalibin Dutsen Tanshi ba ne, balantana in na zo na faɗi wasu maganganu, wasu ya zamanto cewa su fito su ce za su min raddi cewa ni yaushe na zo kaza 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 kaza. A'a, kun ji lokacin da rububin wannan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, a wannan lokacin muka shigo Dutsen Tanshi, a wannan lokacin na shigo Dutsen Tanshi. Kuma cikin taimakon Allah, ganin abubuwan da muka gani, an tiso Dr. Idris, ana so a ci mutuncin shi daga fuskar wasu daga cikin Ahlus Sunna da wasu fuska daga cikin wato 'yan bidi'a da duk ƙungiyoyi, kowa da abin da ya zamanto cewa yake faɗa. A wannan lokacin muka fito muka shiga cikin dagar, wanda a wannan lokacin mun yi bidiyo, mun vi bidiyo, Allah kaɗai ya san adadin bidiyon da muka yi lokacin ƙadiyar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allah kaɗai ya san adadin bidiyon da na yi. Kuma ba wanda ya isa ya rubuta littafin abin da ya faru a ƙadiyar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wallahi bai sani a ciki ba, babu wannan mahalukin. In dai har za a yi magana akan wannan hadisar, abin da ya faru akan kadiyar iyaka na'budu, to wallahi sai ka sani a ciki. Shi yasa shi kanshi Dr. Idris din, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, lokacin da ya tafi, wato da ya yi hijira, ya yi wannan tafiyar da har aka yi azumi baya nan, babu rana da za a kwana a tashi da ba mi waya da Dr. Idris ba, ko dai ni in kira shi ko kuma shi ya kira ni. Wannan dalilin yasa, saboda kyakkyawar alaƙar da ya zamanto cewa take tsakankaninmu da shi, lokacin da yake hanyar dawowa daga wato ainihin wannan tafiya da ya ta yi hijira, lokacin da yake dawowa, sanda Dr. Idris ya yi tattaki ya zo har cikin garin Jos, Ya kawo min ziyara, ya kuma yi min addu'a dubi da abubuwan da ya zamanto cewa muka yi a wannan lokacin da muka tsayuwa, muka tsaya tsayin daka akan tabbatar da wato cewa Dr. Idris bai yi kuskure cikin maganganun da ya zamanto cewa yi ba. Sannan ya min addu'a a wannan lokacin ana nan an taru ana jiran shi a Bauchi, amma sanda ya zo nan garin Jos ya zo muka gaisa, ya min addu'a, sannan ya kama hanya ya wuce Bauchi. Alaƙata da Dr. Idris, duk da a ƙarshe-ƙarshen wato rayuwarsa muka haɗu, ta kai da cewa duk wani abubuwa zan iya rantse maka da Allah akwai sirrikan da muka yi da Dr. Idris, wallahi Allah kaɗai shi ne zai ce dan ce maka shi ne shaida cikin abubuwan da muka tattauna. Kai in gaya maka, wallahi Allah kaɗai ne ya ƙaddara cewa Dr. Idris ba a hannuna zai mutu a Jos ba, saboda akwai tattaunawa da muka yi masu ƙarfi da shi lokacin yana Saudiya, wanda daga baya kadiya ta zo ta canja, ya zamanto cewa zai kuma koma Hindiya. Amma wallahi Allah ne kawai ya tsara cewa Dr. Idris ba a Jos zai mutu a wajena ba. To saboda haka muna da kyakkyawar alaƙa da Dr. Idris. Ranar da 'yan sanda suka je za su kama Dr. Idris da hukuma, ina jin a cikin ɗalibai dai wanda suke nesa, in ban ce ni ne na farko da Dr. Idris ya kira a cikin wannan lokacin ba, to ban san na biyu ba. Saboda muna tattaunawa akan kadiyoyi, abubuwa da dama akan da Dr. Idris. Kuma na sha ba Dr. Idris shawarwari, zan iya lissafa maka abubuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda na ba Dr. Idris shawara, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Dr. Idris ya karɓa. Kuma shi da kanshi ya faɗa, ya ce wannan abubuwan da na faffaɗa mishi, abubuwa nawa na gaya mishi, kuma ya amfani da su kuma ya ci nasara. Saboda muna da kyakkyawar alaƙa da Dr. Idris. Kai hatta sallar Juma'a Dr. Idris ya sani na ja sallar Juma'a, ya yi hutuba lokacin ba shi da lafiya, ya sa ni na ja sallar Juma'a, wanda ƙarshen girmamawa kenan da zai mu a cikin duniya. Ƙarshen girmamawa da zai mu a cikin duniya. Kuma matsaloli da yawa akan Dutsen Tanshi, akan Dutsen Tanshi. Shi yasa ni a cikin abin da yake da alaƙa da ƙadiyar Dutsen Tanshi, wasu suna man kallon kamar ni ina nesa, amma akwai abubuwa da na sani da yawa wanda ku kuna ganin kamar ni ina nesa, ba ku san kuma na san wa'annan abubuwan ba. Dr. Idris ya ɗauke ni kaman uba, ai kaman ɗa, ya ɗauke ni kaman ɗa, kuma ɗan makusancin shi, wanda muna tattauna abubuwa da dama. Saboda menene? Ni ya tabbatar cewa ba zan cutar da shi ba. Lokacin da ina ɗaya daga cikin ɗaliban da na yi alkawarin cewa duk abin da zai faru tsakanina da Dr. Idris zan danne, zan yi haƙuri, zan yi juriya, ba zan taɓa yarda mu saɓa da shi ba, saboda ni na ɗauke shi a matsayin uba ne. Kuma har Allah subhanahu wataala ya karɓi ran shi, a hutubar Dr. Idris na ƙarshe, ka je ka duba ka ji, ya yi maganganu a kaina, ya kira sunana sama da so biyar zuwa so shida. Tun yana kiran sunana da Malam Ali, ya kira ya ce Malam Nazir, ya ce Malam Ali, ya ce Malam Nazir, ya ce Malam Ali, har ya koma ma kiran sunana yake yi. Hutubar shi ta ƙarshe a wannan masallacin. Me yasa na kawo maka wannan abun? Ka gane cewa ni ba ɗalibin Dutsen Tanshi ba ne ta fuskar aje a zauna a yi karatu, amma ta fuska ta minhaji na sunna, a matsayinmu na ɗalibai na maluman ahalus sunna, to ni ɗalibin wajen ne. Duk karantarwar da ake yi a wannan wajen da dakta yake yi, ina tare da shi 100%, 100%.
Sannan kuma ka gane girman alaƙar da take tattare da ni da Dr. Idris, ba ƙaramin alaƙa ba ce. Dr. Idris zai kira ni a waya ya ce, "Kana cikin mutane ne? Kana ina ne?" In ce ina wuri kaza. Ya ce, "To ka koma gefe, ina so za mu yi magana da kai. Ka koma gefe, za mu yi magana da kai." Wallahi tubgu tubgu da aka dinga ƙulla ma Dr. Idris na makirci, na cutarwa, na wasu abubuwa, ba irin wanda Dr. Idris duk abin da ya faru zai turo min ya ce, "Malam Naziru, ka ji, idan ka ji sannan kuma ka goge. Ka ji sannan in ka ji ka goge." Shi yasa lokacin da Dr. Idris ya rasu, lokacin da Dr. Idris ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wallahi kaf wani abu da muka tattauna da Dr. Idris da na san wannan sirri ne nashi, wa'annan wasu abubuwa ne na kadiya da muka tattauna da bai kamata a ce wani ya sani ba, wallahi karankata kaf sanda na goge su a cikin wayana, saboda gudun ma kada wataran wani dalili ya tashi in je in ce zan ɗauko in kafa hujja ko in kafa reference da wannan maganganun a matsayin sirri da muka yi da shi. Wallahi sannan na goge shi, sannan na goge shi a cikin wayata. To wannan shimfiɗar da na yi, na yi wannan shimfiɗar ne saboda maganganun da zan zo in yi a gaba. Ni na yi imani da Allah, duk wanda ya zamanto cewa yake da san zuciya ba zai ji daɗin maganganun da nake ba zan yi ba. Kuma ba iya wato musamman wanda suke 'yan social media, wanda suka ma karantarwar Dr. Idris da da'awar Dr. Idris mummunar fahimta, wallahi ba za su fahimce ni ba. Sannan kuma shugabannin da suke Dutsen Tanshi su ma in har sai dai in mutum ya buɗe zuciyarsa, amma maganganun da zan zo in yi, ni na yi imani da Allah, maganganun da zan yi ba zai ma duk wani mai son zuciya daɗi ba. To amma ina so kowa ya buɗe zuciyar shi ya sani cewa maganar wato tsayuwa akan gaskiya shine abin da ya kawo mu Dutsen Tanshi. Wallahi wallahi abin da ya kawo mu kenan, saboda mun duba mun ga cewa da'awar da ake a Dutsen Tanshi bulaliyar kan hanya ne, ta shaɗi babba ta shaɗi yaro, bata kyala kowa ba. Wannan dalilin ya kawo mu. Kuma ka je ka tambayi duk wanda ya san ni, duk wanda ya san ni daga cikin garin Jos har zuwa waje, duk wanda ya mu'amala da ni shi ya san ni kaifi ɗaya ne. Wallahi in da a zo ana husuma a ce nan ga mutane 100 ba ɗaya, ko kuma a ce ga mutane 90 a nan gefen sun juya ma wancan baya, a nan wurin kuma mutum 10 ne suke bin bayan wannan, sai ya zamanto cewa 10n nan su ne masu gaskiya, amma wa'annan 90 ɗin su kawai saboda sun ga sun fi yawa ne yasa suka bi wannan ɓangaren, wallahi tallahi barin bi su ba, duk da yawansu can zan koma. Kuma ka sani duk wanda zai shiga cikin rikicin wannan lokacin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in har ya yadda je hau kan kujerar Dr. Idris, to wallahi ƙarshen jan wuya ne. Ka je ka tambaya wanda suka je suka yi wannan abun, in har za ka je ka hau kan wannan kujerar Dr. Idris ɗin a wannan lokacin a fafata da kai, wallahi kai ka san cewa wannan to jan wuya ne, ya wuce ya ji tsoron wani ɗan adam a duniya. Saboda akwai mutanen da dalilin ganinsu kawai akan wannan kujerar wasu sun rasa aikinsu, wasu sun rasa wajen cin abincinsu, wasu sun ƙulla gaba mai tsanani da su da wato ainihin jama'ar da ya zamanto cewa suke mu'amala da su, wasu sun yi bara'a da malamansu. Duk kuma ba don komai ba, kawai ganin su akan kujerar Dr. Idris. Wasu an haɗa su da DSS, wasu an haɗa su da police, wasu an haɗa su da hukuma, wasu har yau ɗin nan da nake gaya maka ba su dawo kan hayyacinsu ba. To saboda haka yanzu dai kan za mu yi bayani akan abin da yake faruwa akan Dutsen Tanshi. Da dai mun yi shiru mun rufe baki muna kallon abubuwan da ya zamanto cewa suke faruwa, muna ganin kamar abin zai tsaya. To amma kuma in yayi kamar wutar ta lafa, sai zamanto cewa wutar sai ta ƙara tashi.
Idan wutar ta yi kamar ta lafa, sai wutar sai ta zo ta ƙara tashi. Kullum ƙimar wannan majalisin ƙara baya yake yi. Kullum ƙimar majalisin ƙara baya yake yi. Kuma na rantse da wanda raina yake hannun shi, da Dr. Idris zai dawo, da Dr. Idris zai dawo majalisin Dutsen Tanshi, wallahi mutanen da zai yaƙa kafin ya ci gaba da da'awar tauhidi sai ya fara yaƙan wasu mutane a wannan majalisin, daga cikin ɗaliban da suke karantarwa da kuma cikin shugabannin da suke jagorantar al'ummar. In na ce daga ciki, ku fahimta, daga cikin ɗaliban da suke karantarwa, daga cikin shugabannin da ya zamanto cewa suke jagorantar al'umma, a jagorantar wannan majalisin, wallahi da Dr. Idris zai dawo, mutanen da zai yi rikici da su a wannan gurin Allah kaɗai ya sani. Saboda da gaske ne wannan kalmar da ake faɗa an ci amanar shi, wallahi an ci amanar shi. Da gaske ne an ci amanar shi. Kuma maganar da ake yin maganar cewa an ci amanar tasa, ina ƙara tabbatarwa ƙwarai akwai ɗaliban da suke karantarwa a majalisin Dutsen Tanshi, billahi allazi la ilaha illa huwa, maslahar kansu ne ba maslahar majalisin ba. Akwai kuma jagororin da suke jagorantar majalisin Dutsen Tanshi, wallahi wallahi suna, wasu daga cikinsu ba duka ba, suna jagorantar wannan majalisin a raɗin san zuciya. Kuma wasu hukunce-hukuncen suna gabatar da shi ne kawai akan zato da wasu abubuwa, suna ganin kamar haka ya kamata a yi, amma ba akan doron maslahar wanda ya kafa majalisin da kuma wato maslaha da ta dace na wato ainihin addini ba. Saboda kamar yadda na gaya muku, wannan shimfiɗa ne nake so in yi, ko kuma shimfiɗa na yi. In Allah ya so ya yarda, gobe kamar ƙarfe 9 zan ɗaura bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, kuma cikin maganganun da za mu faɗa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu faɗi gaskiya, kuma kar mu nuna son zuciya, kuma kar mu ma wani ƙazafi cikin duk abin da za mu faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu faɗi gaskiya. Kuma babu laifi cikin duk maganganun da na yi, kamar inda na kafa kyamara ta na sa waya na na yi, kai ma in kaga cikin maganganu na da ya zamanto cewa na faɗa ba wani ba ban faɗi daidai ba ko kuma na kuskure maka, babu laifi, kai ma kana da dama ka fito ka wanke kanka cikin maganganun da na yi. Amma dai inda muka kasance cewa muna cikin tafiyar ƙungiyar Izala, muka ga kuskure a cikin ƙungiyar Izala, kuma muka fito muka yaƙe ta, kuma duniya ta tabbatar da cewa mun yi wannan abun, to haka in muka ga wani abu na san zuciya a cikin Dutsen Tanshi, billahi ladhi la ilaha illa huwa, in duniya za su kwana suna zagin mu, idan duniya za su kafe hotunan mu suna faɗan maganganu a kan mu marasa kirki na rashin daidai, billahi ladhi la ilaha illa huwa, za mu fito mu faɗa. Sai dai duk abin da ka ga dama ka je ka faɗa. Dama rizon nasu ghayatan la tudrak. Zaka zo ka faɗi maganganu, wani maganan shi zai maka daɗi, ai zai maka, wani maganan ka zai mishi daɗi, wani kuma yayin da ka zo ka faɗi magana zai ga cewa ai wannan magana san zuciya ce, saboda baka faɗi maganar da ya zamanto cewa yake so ba. Saboda kar ka tsammaci cewa wai dan kana daraja ni, kana girmama ni, kana sana a cikin wani jeri, ka ɗauka cewa ba zan yi magana akan wayannan abubuwan ba. Daga ƙarshe zan ba da amsa cikin maganganun da zan yi, wala Allah zuwa gobe. Na ce zan karkara duk wani abubuwan da nake tattaunawa zuwa jibi, cewa da gaske ne na zo Dutsen Tanshi an hana ni in yi karatu ko kuma ba da gaske ba ne. Domin yana daga cikin maganganun da yanzu ya taso kuma yake tada jijiyar wuya. Mutane da yawa suna kirana daga gurare da dama, wai da gaske ne an hana ka yin karatu a Dutsen Tanshi ko ba a hana ka ba? To duka in lokaci yayi zan kira. An kira ni da yawa, an yi maganganu, amma ba wani wanda na ce masa. Wani ya zo in kore magana ma, wani ma ba zan ɗauki wayan ba, saboda ba na son in faɗaɗa wannan magana ta wannan ɓangaren. Amma dai tunda magana tana nan mun fara tattaunawa a kanta, to insha Allah ta'ala za mu ɗaura akan inda muka tsaya. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, abin da kuma muka yi daidai muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin lada. Sai mun haɗu gobe insha Allah ta'ala ƙarfe 9 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.